Musulunci da mutanen musulunci. Aka kawo maka kashi biyu, ga wannan ga wannan, sai ka ɗau wanda Allah subhanahu wata'ala ya yarda da shi, shine me wanda yake musulmi. Muna ji jama'a? Na'am. Ai huwa ifradullahi. Idan baka gane wannan ba, malam Allah ya saka masa da alkhairi, yana so dole sai ka gane kawai. In baka gane ifradullahi ba jalla wa ala wahdahu la sharika la bi jami'i anwa'il ibada الظاهرة والباطنة قولا وعملا، قولا وعملا. Kada zo kana ta ihu a gari, kana ce kana son Allah, kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma aikinka yana nuna ka warware maganarka a aiki. Wanda maganarsa daban, aikinsa daban, to wannan ba shi da cikakken imani. Wa ikhlasu dini lahu, kuma wajibi mutum ya tsarkake addini ga Allah. Yanzu na Allah, ina shehunan ɗariƙa za su so wannan littafi? Za su so shi? Shi yasa wani mutum lokacin da Allah jikan Sheikh Ja'far, lokacin da aka sa kitabu tauhid, wani ya ba da kuɗi ana sawa a rediyo Kaduna kitabu tauhid, wallahi kuma in kun tuna Ja'far ya fara wannan, sai wani shehi ya ce idan ba a hana shi karanta kitabun tauhidin nan a rediyo ba, Najeriya saura kiris ta kama wuta. Wallahi wallahi haka ya faɗa, za ta kama wuta, don duk a cikin abin da yake cikin littafin banda zagin waliyai ba komai. Ka ji ba? Saboda haka duk wani littafi na tauhidi ba ruwansu da shi. Kai hasali ma lokacin da muke zuwa aikin hajji da mutane daban-daban daban-daban daban, idan muka je wata kasuwa, misali kasuwar littattafai, idan suka ga za ka sayi littafi, ce duk littafan Najeriya ba ce yaka ba, wai kar a saya, za a ɗebo musu guba daga Saudiya a rikita ƙasarsu, abinda suke faɗa wasu. Saboda haka akwai wanda komai kyan littafi aka bashi a can, to bayarwa ke ba ruwan baya so. Kun san wurare da yawa littafai rabawa ake yi, ƙur'anai katon katon in kana so. Wata rana sai aka ba mu tarjaman Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi, suna nan da shi a jirgin mana. Wani da aka ba shi sai ya ce baya so, sai kitabullah kitabullah, la la, ya ce shi baya so. Ah, ya je aikin haji kuma ya ce baya so a ba shi gundarin baki da ba tarjaman wani. Ina fata muna tare. To saboda haka abauta Allah shi kadai, wa ikhlasu dini la ala lillahi dinul khalis. Di addini tsabtatacce na Allah ne. In ba haka ba duk addini gurbatacce ne in ba na Allah ba. Wa Allah yusrifa shay'un ko yusrafu shay'an, wa Allah yusrafa shay'un min hali ghairi Allah tabaraka wa ta'ala, kar a juya komai sai ga Allah mai girma da ɗaukaka. Kasalat, sallah mutum zai yi ya koye ta, sannan in ya zo ya tsaya ya yi iya ƙoƙari ya yi sallar don Allah. A Shekul Akhdari ya ce fa'iza a taita ila salati, Fafarigh qalbaka min ad-dunya wa ma fiha washtaghil bi muraqabati mawlaka alladhi tusalli liwajhihi. To, shedan ne yana nan. Ai mutum wani mugun tunanin ba zai zo mutum ba sai ya fara sallah. Ya yi ta yawo da zuciyarsa garuruwa daban-daban. In ɗan kasuwa ne, zuciyarsa ta shiga kamfanoni, gashi a gaban Allah kuma. Kamfani kaza, kamfani kaza. Yana sallah, yana tunawa. In ma'aikaci ne, yana sallah yana tuna promotion. Ba a yi masa ba sai lokaci kaza, kai watakila wani ne ya hana, kai zan je in same shi. Yana sallah. Wa man jala fikruhu qalilan fi umuri dunya, me ya ce? A'a. Ba ku alarin me ya ce? Yawwa. Naqasa thawabu. Saboda haka tunani ba za ka iya bari ba, sai da yi ƙoƙari a yi abin da yake tuna Allah ne a cikin sallah. Amma a ce zuciyar ba komai sai Allah, bayan kuwa a gaban wa yake zai wannan tunani? Ga wani ya ƙi karatu, na san kada ne zai yi. Ana faɗa ko ba faɗa? Wasiyam, mutum ya azumi don Allah. Wato azumi Allah yana sakayya ga kowane aiki, amma azumi daban ne. Fa innahu baji ba. Fa innahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bih, wa ana ajzi bih. Wa zakah, zaka yi zakka kai don Allah. Yin zakka don Allah bata hana ka faɗa mutane wannan zakka na baka. Don kamar sallah ne, in ba wanda ya taɓa ganin kayi sallah, komai kyautar sallarka a gidanka kai kaɗai kullum, idan wannan da ba a taɓa ganin ya yi sallah ba ko yana yi, to idan ya mutu ba mutanen kirki ba za su je sallatarsa ba. Don me ba ga sallar ba? Don ita sallah ba ta ɓuya, taruwa ake yi da wane da wane da wane, zo a zo a yi sallah tare. To zakka ma ana son bayyana ta. Akwai sadaka da ɗan adam zai yi, ladanta yana da girma, amma hannun dama ya bayar, na hagu bai san nawa aka bayar ba. To ba zakka ba ce wannan. Sadaka ta taɗawuri kenan, in ya ɗebo bai san nawa ya ɗebo ba, ya bayar. Ina fata ana ganewa. Amma abin da yake na wajibi kuma musamman zakka ɗin, idan mutum ya ce ai ni ina zakka mutane ba sani ba ne, to wa kake baiwa? Mutane ba sani ba ko? To wa kake baiwa? Saboda haka ayi azumi don Allah, ayi zakka don Allah, wal hajj, ayi hajji don Allah, ba don canjin suna ba. Da ka dawo da haji, sunan ka Malam Mudi, aka ce Malam Mudi, kasa an ce masa malam ma, amma tunda ba ce alhaji ba, ya dinga fushi. Ana samun wannan musamman ga mata jahilai.
Wal isti'ana, a yi taimako don Allah. Wanda za ka taimake shi a rayuwa ta duniya, ba shi aiki, ba shi abinci, ba shi tufafi, yi masa wani taimako, ka yi don Allah. Ina fata na ganewa. Wal istighatha, in za ka nemi agaji, ka nemi agajin Allah. Domin idan Allah ya taimake ka, ba wanda ya isa ya hana. Ina fata ana tare. Saboda haka da istighatha wan nazar, da bakance, yayi alkawarin kaza zai yi kaza, yayi don Allah. A ce ana wasan gargajiya a garinsu, an taru bikin ƙabila kaza, wani ya zo ya ce ya yi alkawarin taimakawa al'adun gargajiya ɗinnan da miliyan kaza. Wannan alkawarin na Allah ne? Wanda zai yi alkawari don Allah kuma ya samu lada, wanda ya alkawarin yin aikin alkhairi da Allah ya ce a yi, samu lada, a yi don Allah. Wan nazar wa zabhi, yankan lahiya, yankan suna, yankan hadaya, yankan ma'aduba, yankan hizaqa, yankan haƙiƙa, kowane yanka da sunansa. Duk wanda za ka yi, ga lahiya tana kusa, ka yi lahiya don Allah. Ce kai, bana dai kan tunda ba harka sosai, amma don saboda kar mutane su zarge shi, kar a ce bana ya sauka, bari ya je ya nemo ɗan wani ɗan taure, abin tausayi ma kaga ɗan tauren, wai sai a danne shi a yanka shi kuma. Don waye yi? Don mutane. Ya zab yanka. Har mutum bai Allah bai bashi bai ce wai sai yayi nemo rancen da ba ranar biya. Idan an yadda ka yi ne ka karɓi rance, kana da hadaf, kana da inda kake ganin in wata ya ƙare za a biya ka, ko kuma in wane ya dawo akwai kuɗi na agunsa, yanzu ba kuɗi a gunka, eh, to shikenan ka je ka yi bashi ka saya ka yanka. Idan wanda zai baka kuɗi ya dawo, ka karɓa ka biya, ko ta in ya ƙare. Muna tare jama'a? Wattawakkul, da dogara da Allah. Kuna da tawakkali, kuna da tawakkuli. Tawakkalu shine mutum duk abin da zai yi ya dogara da Allah. Duk abin da mutum zai yi, yayi me? Ya dogara da Allah. Wa ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Su mu'minai su dogara da Allah. To wannan dogara da Allah, akasinsa shine dogara da wani Allah. Da kai huɗa, ka zo kan shuka, ka sa taki, dogara da Allah ne. Don idan ka shuka, ba dama ka ce maza maza ki tsiro, ina zuwa za ka yi gida ka zuba wa Allah ido, ikon Allah, za ta tsiro ko ba za ta tsiro ba, ba naka bane. Ina fata ana ganewa. Saboda haka a dogara da Allah, kar a dogara da wani Allah. Ka huɗe gona, ka zuba taki, ka yi shuka, in ta fito ka sa taki, in ta iso noma a yi noma, a sake noma, a sake zuba taki. Dogara da Allah ne wannan. Amma mutumin da ya ce shi fa ai dogara da Allah, ba wani noma da zai yi, Me yasa ba za ka yi noma ba? Yace to ai ni na dogara da Allah, ai bakin da Allah ya tsaga ba zai hana shi abinci ba. Amma wani bakin zai sha wahala. Ai lokacin da ake dawowa da amfanin gona daga gonaki, pickup a cike da buhuna, kai da kace ka dogara da Allah ka ƙi noma, to ina ga kai ba za ka dawo da irin wannan amfanin daga daji ba. Ko ba haka ba? Saboda haka dogara da Allah, wal khawf wal raja wal hubb wal inaba wal khashya wat tadhallul wa ghayriha min anwa'il ibada. Wannan duk ibada ne, duk ibada ne. Dogara da Allah ibada ne. Da Allah ya ce ka tashi ka je ka yi aiki, wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Kaga a nan dogara da Allah ne yasa ka je ka yi shuka. Dogara da Allah ne yasa ka shiga makaranta ka dage da karatu, ka dage. In ba gane ba ka tambaya, dogara da Allah ne. Wanda ya ce shi ya dogara da Allah, shi darasin nan bai gane ba, amma shi kwanciyarsa zai yi ta barci. Me yasa? Ya ce shi ya dogara da Allah, abin da Allah ya tsaga mu ai shi za a bani. To za ka samu matsala kuwa, dan faɗuwa za ka yi warwas har a kore ka daga makarantar mu. Muna tare? To ina ga kamar mu tsaya a nan din, insha Allah ta'ala, sai mu darasi na gaba sai mu faro daga nan din mu ci gaba in Allah ya so. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ko tambaya? Alaikum assalam.
Yadda kai bayani, idan mutum ya yi kisa da gangan, an yadda kwanansa ne ya ƙare, amma shi wanda ya kisa nan shi ne sanadinsa, sai hukuma hukuntar da shi daidai da wannan laifin da ya yi ba, na Allah zai hukuntar da shi kenan, malam?
Ba a hukunta shi ba a duniya?
Eh, ba hukunta shi a duniya.
Kuma ya yi laifin da ya kamata a hukunta shi a duniya.
Eh.
Don mutumin da ya yi laifi, idan ya yi sa'a aka yi masa hukunci a duniya, to an kankare masa zunubin. Wanda kuma ya yi laifi, wato ba a hukunta shi ba, aka bar shi, sai ya je can za a hukunta shi, sai ya je can, in dai ba haƙƙin wani ba ne wani ya yafe. In haƙƙin wani ne wani ya yafe, to Allah ma ya yafe. In dai wanda ya yi yafiyar ya cancanci yin yafiyar, ya ce na yafe maka in na sani haƙƙin, to shikenan ya yafu. Ina fata ka fahimta. Saboda haka hukunce-hukunce jawabir ne ba zawajir ba. Wato a'a, tsaya, tsaya, tsaya. Kai ka gane? Tsaya kai, tsaya. Me kake nufi, malam?
An masa hukunci, amma hukuncin ba ne ya kai kisa ne, amma sai ba a kashe shi ba.
Yawwa, to shikenan. To ya kai kan baka faɗa haka ba ai. To idan mutum ya yi kisan kai na ganganci, na ganganci, kun ga shari'a ta ce a kashe shi. To idan ba a kashe shi ba, ya koma ga Allah, ma'abuta jinin wanda aka kashe ba su yafe ba, dan in sun yafe Allah ma ya yafe, dan haƙƙinsu ne. Idan ba a yi masa hukunci ba kuma ba a yafe ba, sai an je can za a hukunta shi a can. Idan Allah ya so, da yake bai shirka yayi ba, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ko menene in ba shirka ba, in Allah ya ga dama yana cikin wanda Allah zai yafe wa, sai ya yafe masa. Ka gane? Amma in aka yi masa hukunci a duniya, to an kankare masa wannan zunubi. Haka ne? Amsar kenan. Akwai wani ɗaya na ƙarshe.
A ana to faɗi.
Amma da tambaya game da tafsiri da aka yi.
To faɗi.
To malam, idan mace ne aka mata saki.
Na'am.
Sai ta yi wani aure. Kuma auren nan lallai ga yadda aka ce su yi abubuwa wanda addinin musulunci ya yarda su zauna kuma su yi auren yadda addinin musulunci ya yarda. Da aka yi wannan auren, shi miji, sabon miji da ta aura, sai samu matsala wajen rashin lafiya na saduwa. To matan nan za ta sake yin wani aure ne ko za ta iya komawa Mijin da suka rabu, ko za ta yi idda?
gidan wancan? Ai da ka gane karatun bayan, amma kana na aka yi yo, ai mun yi bayani muka ce idan mutum ya saki mace saki uku, sai ta je ta yi aure, kuma sai bayan ta yi idda sai ta yi aure, sai mijin da ya aure ta ya sadu da ita saduwa ma ta shari'a. Har na ce da za su sadu a masallaci ba ta halatta ga wancan mijin ba, don ba a ce a yi haka ba. Da zai sadu da ita ta dubura, bai halatta ta ga mijin da ya sake ta uku ba, don ba ta nan aka ce ya sadu da matar ba. Na faɗi wannan ranar. To akwai wani abu?
Malam, nufi na a nan. Ƙa'idan bai da lafiya shi mijin baya.
To ko na ce ba da lafiya, na ce maka in dai bai sadu da ita ba. A to ai bata halatta ba har yanzu shi wannan kuma ai kai ma za ka karasa da kanka. Hadda na karanta di hatta tazuqa usailataha wa tazuqa usailatak. An faɗi wannan. Na ja wannan hadisin. Sai sun sadu, saduwar ta shari'a kafin ta halatta ga wancan. Wancan bai da lafiya bai sadu ita ba, ya har yanzu haramcinta tsakaninta da wanda ya sake ta uku yana nan. Yayi? Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam.